Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, Faransa da sojojin Nijar, rikici ya koma sabo. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Wanda mai sauraro yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka waɗannan rahotanni suna da matuƙar mahimmanci ka tsaya ka saurara. Mai sauraro, wannan rahotanni masu mahimmanci ne. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda wannan rahoto rahoto ne mai mahimmanci a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurara, domin mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu akan ganin yadda a yanzu haka ake rikici tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ƙasar Faransa ta dakatar da ƙasar Nijar ne abubuwa da yawa, musamman na ci gaba. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ba zai yiwu ba sai ta raba kanta da ƙasar Faransa. Hakan ne sa a koda yaushe ƙasar Nijar take yunƙurin wajen ganin cewa ta raba kanta da ƙasar Faransa gaba ɗaya. Ba don komai ba illa ganin yadda mutane da yawa suke ganin cewa ci gaban ƙasar Nijar ɗin ba zai yiwu ba idan har akwai alaƙa tsakaninsu da Faransa. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka Nijar ba za ta shaƙi iskar 'yanci ba face ba ta rabu da ƙasar Faransa ba. Duk da dai a yanzu haka mai sauraro ka san cewa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari ya ga cewa ya rabu da duk wata ƙasa wadda za ta kawo cikas a ƙasar Nijar ɗin gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Abin da nake so in kira ga 'yan Nijar, in kwana muka yi mu halka, in kuma muna halke mu tahi zamne, in zamne muke mu tahi tsaye. Duk wata faɗa da muka san mun yi baya ta goyon baya zuwa ga sojojinmu, yanzu na adadai mu yi tahiya da wadda muka yi farko. Zan mu kwatance guda zuwa ga zancen amsa firmikin da CNSP suka yi ga Faransa. Mun sani abu ne mai matuƙar wuya, wanda yake abu ne wanda sai an jajirce. Il faut que mu gwada ma Faransa cewa ba CNSP ta amshe farmi gare su ba, mu tashi mu ba sojojin mu goyon baya. Faransa ta san cewa 'yan ƙasa su ne adda Iraniyan kinsu, suna suka amshe farmi daga Faransa. Sun ce zaluntar da Faransa ta yi musu yau shekara kusan 60 da wani abu yayi yawa. Mun amshe daga Faransa mun ba waɗanda muke so, ya komo ga hannun 'yan Nijar ba ga hannun CNSP ba. Il faut que mu yi wannan. Kar mu ɗauki cewa wai yanzu a mun aza su sun hau sama mun sare da mun yi haka nan, kamar mun aza su ne sama icce sun hau sun tahi mun sare ƙasa. Wallahi 'yan Nijar, mu hita mu tashi tsaye. Kun san duk zanga-zangar da muka yi ta baya ta goyon bayan su, wallahi mu yi wanda za mu yi ta yi wannan. Mun yi kira ga ƙungiyoyi daban-daban na farar hula na Nijar su hito su yi su nuna babban gangami ga taro na ƙasa. Kowace jiha ta hito kamar yadda muka yi farko mu yi haka nan. Ba abu ba ne mai sauƙi kuwa. Duk wani attack da kuka gani ana muna, wani kame kame shugabanni na jihohi, Wallahi tallahi wannan permis ne. Faransa ba za ta taɓa yarda ba. Korar da mun kai mu sojojin Faransa a Nijar ba zai yi ma Faransa ciwo ba kamar wannan kamu. Da haka menene za mu yi yau? Wallahi tallahi mu hito mu ba sojoji goyon baya. Mu hito mu nuna namu ne, uranium na 'yan Nijar ne, ba na sojoji ba ne. Mu hito mu nuna, kun sani 'ya'yan Faransa, 'ya'yansu sun taɓa fitowa, na gaya kan na gaya muku, su yi marche na cewa wai saboda wannan ubannan suna ta ɗiba uranium kin nan nasu, kuma avenir kin suna son a bari, tunda wannan ba na ubannan su ba ne, na avenir kin su ne suna nasu. Mu ɗiyan mu ba su fito suka yi zanga-zanga ba. Mu ga hana mu kuma namu ɗiya su fito su yi zanga-zanga cewa avenir kin mu na mun amshi abin mu daga waɗanda suka zanga-zanga, na nuna cewa idan za a yi zanga-zanga duk marche shi a dubo tattalin marche kin da suka yi, ƴaƴan sun kai akan wannan uranium kin namu, a rubuta shi ga panneau, ana gwada musu duniya, ana gwada mu duniya. Mu sani da cewa uranium ba na Faransa ɗaya ba ne, wallahi tallahi na Europe ne duka. Za mu yi kuma muna kira ga CNSP, kada a tsaya a yi son zuciya. Duk wani partenaire naku wanda kun san za ku iya partenariat da shi akan tsaro, a kira su a yi da su. Duk wani wanda kuka partenariat da shi, a nuna masa a gama da tsaro. Muna kira ga CNSP, wallahi tallahi sai kun yi matuƙar sayan makamai. Wallahi a sayi makamai. Kun san da cewa territoire kinmu na safe, ariyar kinmu ta sama duka ba gare mu take ba. Abin da suka gani ban ma ganin shi. Abin da suke gani saman nan ba mu ganin shi. Kenan wallahi waɗa ce wadda za a yi. Wallahi a ɗauki makamai na wakon sama. Duk wani wanda zai shigowa a gan shi. Kuma sannan muna kira ga talakawa na ƙasa, kada ku da ku za a iya shigowa da tenue ɗinmu na Nijar da motoci kalan na Nijar saboda a cuce mu. Kenan duk inda kuka ga wasu rundunar sojoji suna yawo, a yi ƙoƙari a yi informer kin shugabannin da a wannan wajen. Lalle ga wasu sojoji muna gani, ba mu sani ba ko na Nijar ne ko na iri. In na Nijar ne sun san na Nijar ne, in ba na Nijar ba ne su sun sani. Il faut que kan mu yi kwanciyar shirdi. Duk inda muke, duk kowane jiha aka ga waɗannan iri abubuwa, surtout jihohin gar suke da matsaloli, ko ta wani waje aka ga sojoji saman motoci ko saman motutuka da mayya-mayyan makamai, a yi ƙoƙari shugabanni da a wannan waje a yi informer su, za su bincike su ji in nasu ne in ba nasu ba ne, saboda za a iya sa taimakin ƙasar mu, za a iya ɗauko motoci irin na ƙasar mu, sayan su na ake yi a shigo da su saboda a yi mana ɓanna. To don haka mu waɗanga tun kwanaki mun ji labarin ana cewa ana shigowa da makamai daga Libya. To in baka da preuve abu bai kamata ka hito a kan réseaux sociaux ka ba da magana ba. Dole muna tsaya mu yi bincike mu ji menene preuve, menene gaskiya abin. Est-ce que akwai hujja wanda ya ga wannan, suna da hujjoji, sun samu preuve ga wannan abin kafin ka yi magana. Duk abin da za a yi, il faut que mu samu preuve kafin mu yi magana akan shi. To wannan muna son mu gaya mu shugabanni, wallahi tallahi faɗa ce wadda take ba 'yan karama sun ka dogaro. To wallahi sai an yi da gaske. 'Yan ƙasa, muna kira ga 'yan ƙasa, talakawan mu, 'yan ƙasa gaba ɗai. Wallahi mu haɗa kanmu. Wallahi mu haɗa kanmu. Wannan avenir kin namu da an ka amso mu, wallahi sai mun haɗa kanmu, sai mun gwada ma Faransa ba nata ba ne, ba CNSP ta yi ba, muna mun kai. Akwai abubuwa da yawa da ke cikin wannan abun. Don yanzu ƙungiyar Turai ba za su taɓa yarda da wannan abin ba. Kenan dole muna kira ga CNSP, abin da za su yi, duk wani partenaire nasu, a yi ƙoƙari duk inda za su samu partenaire wanda zai tanyo su hokon sama ɗinmu a yi. Duk wasu kaya da ba a sayo, dukiya ce ta ƙasa ce ba ta wani ba. Kayan a sa ta ga wani wasu bankuna na duniya ko kuma a kai ta wasu bankuna aje. Duk abin da aka sayar a san an sayo makamai. Musamman kare kanmu ta kwana, musamman tare sama musannan. Duk wani abin da za a tsaya daga baya a yi shi. Idan aka kare sama, duk wani maƙiyanka na jin tsoronka. Waɗanda ƙasashe masu ganin za su kawo mana attack ba wani abu ba ne. Za a haɗa da wasu na ayi unhwani da mu, kuma wallahi mu san da mun shirya. Kafin a ce a kashe haɗa da wasu na ayi unhwani da mu, kuma wallahi mu san da mun shirya. Kafin a ce a kashe maka mutum biyu, kai ka kashe mutum biyar, yana da shawa. Sannan magana ta biyu, za mu dawowa ga waɗannan zancen 'yan ta'adda na Nijar. Muna kira ga CNSP, duk wani wanda an san ya taɓa ta'addanci ko ya taɓa shugaban wata ƙungiya ta ta'addanci a Nijar, mu har yanzu ana taro, har yanzu ana Journée de Concorde. Kenan ba mu da 'yan ta'adda, ba mu da rebelle. Muna da 'yan ta'adda amma babu rebelle Nijar. Duk wani a to a cewa rebelle na, tsohon rebelle na, ko rebelle na, ba mu da rebelle Nijar. An yi duk shekara sai an yi Journée de Concorde. Kenan wannan mun san da akwai shi. Zancen 'yan ta'adda mun shirya su, babu rebelle Nijar. Duk wani wanda aka kama da bindiga ɗan ta'adda ne. Kuma muna kira duk wani wanda aka kama wasu da baya a zamana su a shirya. Wallahi babu wani shiri tsakanin mu da ɗan ta'adda, tsakanin mu da rebelle. Babu rebelle Nijar, da ɗan ta'adda ne.
Dan an kama ka da bindiga, wai zancen rebelle, mun san an kare da rebelle tun lokacin Tanja, babu wannan. An yi zama da su, abin da suka so an yi musu, an wuce wurin. Duk wani wanda ya to ga mutum wai ya ta'addanci, an zo an zamna da shi, an shirya, an ɗauki minista an bashi, ko kuma a ɗauki wani babban matsayi a bashi wanda zai kuma kuɗin zai tarawa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna fatan alkhairi a kan haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka ci gaba da hulɗa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Faransa, to Nijar ba za ta taɓa samun ci gaba ba wanda za ta ringa ikirari a kan ƙasar tata. Wanda muna fatan a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari da ka saurara da kuma waɗannan labarai da ka saurara a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka? Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya tona asirin waɗanda suke kasancewa maƙiya ƙasashenmu gaba ɗaya, domin a koda yaushe maƙiya su ne suke kawo cikas a ƙasa, haka zalika kuma suke kawo koma baya a ƙasa. Amma idan har aka gane kuma aka ɗauki mataki, to tabbas za ka ga cewa an samu ci gaba a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.